Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana, amma da farko ga muhimman kanunsu. 'Yan bindiga sun kai farmaki wa shingen sojoji da ke dab da shiga garin Abuja. Hukumar sadarwa ta ƙasa za ta ƙara kuɗin kira ga 'yan Najeriya. Farashin Naira a Najeriya ya ƙara faɗuwa ƙasa warwas. Bankin Jaiz zai sake gina kasuwar Terminus ta Jos kyauta.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To yanzu kuma ga cikakkun labaran, ni ne Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Rahotanni daga Abuja, babban birnin Najeriya, na cewa wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun mamaye wani shingen bincike na sojoji da ke kusa da dutsen Zuma Rock da ke dab da shiga birnin Abuja. Ganau sun shaida wa majiyarmu cewa maharan sun je wurin ne bayan magariba, inda suka buɗe wuta a shingen binciken. Jama'ar da ke wurin sun ce sun ji ƙarar harbin bindiga ba ƙaƙƙautawa, Lamarin da ya sa waɗanda ke kusa da wurin suka gudu domin tsira da ransu. Rahotanni dai sun ce maharan sun yi musayar wuta da jami'an tsaro, sai dai babu tabbaci kan ko akwai wanda ya jikkata ko ya rasa ransa. Amma wani da lamarin ya faru a gaban idonsa ya ce ya ga mutum biyu a kwance. Kazalika wata majiya ta tabbatar da an kashe akalla sojoji guda 15. Kamfanonin sadarwa za su ƙara wa 'yan Najeriya kuɗin amfani da waya nan da wani ɗan lokaci, bayan da gwamnatin ƙasar ke shirin sanyawa wani sabon haraji ga kamfanonin sadarwa. Hakan ya biyo bayan bayanin da ministar kuɗi da kasafi da kuma tsare-tsaren ƙasar Zainab Ahmed ta yi na cewar gwamnatin tarayya za ta ɗora wa kamfanonin sadarwa biyan harajin kwastam na kashi 5 cikin 100. Ministar ta yi bayanin ne a lokacin taron masu ruwa da tsaki kan aiwatar da tsarin harajin kwastam ɗin jiya Alhamis a Abuja, wanda hukumar sadarwa ta ƙasar NCC ta shirya. Kasancewar daman tuni masu amfani da waya suna biyan kashi 7.5 cikin 100 na harajin kayan alatu wato VAT, a halin yanzu wannan harajin na kwastam na kashi 5 cikin 100 ma zai hau kan masu amfani da wayar ne. Nauyin zai hau kan masu amfani da wayar ne, kamar yadda shugaban ƙungiyar masu amfani da sadarwa a Najeriya, wato Association of Licensed Telecom Owners of Nigeria, Alton Ben Adebayo ya sanar. Mr. Ben ya ce kasancewar ba za su iya sauƙaƙa kuɗin amfani da wayar da sauran hanyoyin sadarwar ba, wannan ne ya sa dole su karkatar da nauyin ga jama'a. Ya ce za su yi hakan ne saboda tuni daman suna biyan haraji har 39, ga kuma matsalar wuta da suke fama da ita, inda suke kashe maƙudan kuɗaɗe wajen sayan man gas da diesel. Farashin kuɗin naira wato na daɗa faɗuwa a kasuwar hada-hadar kuɗaɗen bayan fage, abin da ke ci gaba da haifar da hauhawar farashin kayayyakin masarufi da kuma jefa masu masana'antu da ke buƙatar kuɗaɗen ƙasar waje cikin mawuyacin hali. Rahotanni sun ce a Larabar da ta gabata an sayar da dalar Amurka guda a kan kuɗin ƙasar Naira 710. Wannan na zuwa ne bayan shekara guda bayan da Babban Bankin Najeriya CBN ya haramta sayar da dala ga 'yan kasuwar canji a ƙasar. Wannan lamari dai na ci gaba da haifar da hauhawar kayan masarufi a ƙasar. Sai dai a tsakiyar makon nan Majalisar Dokokin Najeriya ta umarci gwamnan babban bankin ƙasar da ya yi duk mai yiwuwa wajen magance faɗuwar darajar nairar. Darakta Janar na Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa a Jihar Filato wato FCTDA, David Dasar, ya bayyana cewa bankin Jaiz zai sake gina babbar kasuwar Jos mai suna Terminus ba tare da gwamnati ta biya kuɗi ba. An dai lalata kasuwar ne ta Jos da ke zaman ɗaya daga cikin mafi girma a yammacin Afirka ne a lokacin rikicin Jos na shekara ta 2001, kuma tun a lokacin an yi watsi da ita. Da yake magana da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a ranar Alhamis a Jos, Desir ya ce gwamnati mai ci ta ɗauki ƙudurin sake gina kasuwar shine sai ta tuntuɓi bankin Jaiz domin ya yi aikin. Ya ƙara da cewa a cikin shekaru 7 da suka gabata, yawancin bankunan kasuwanci masu zuba jari masu zaman kansu da ma sauran wasu kamfanona masu zaman kansu na ƙasar Sin, wato na ƙasar Sin, sun nuna sha'awar aikin, har sai da ta kai ga an baiwa wani fitaccen ɗan jihar Filato aikin, dalilin da yasa aka fara ruguje kasuwar domin sake gina ta. To sai dai wato ko sake batun ba a yi ba har inda yau ke magana. Daraktan ya ce kwatsam sai ga bankin Jaiz ya nuna buƙatar yin aikin gina kasuwar ba tare da ko kwabon gwamnati ba. To duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran Fara'a TV na wannan rana. A madadin jami'an da suka taimaka har labaran suka zo muku, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.